أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbiyya Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya cancanci bauta shi shi kaɗai, wanda ya kuma haɗa mu a wani shiri na hanyar sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana so ya nusar da hankalin mutane akan wace hanya za su bi su san Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sanin Allah kankat, ma'ana sanin Allah shine rayuwa, kankat ɗinta gaba ɗayan rayuwa shine. Rashin sanin Allah kuma zai mai da rayuwa babu, babu ita, ko da ana ganin ta babu. To subhanallah, sakamakon tambayar da muka samu bayan da aka kammala bayani akan alamomin da yake nuna, wato yake nuni da cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawa, da kuma alamomin da idan suka bayyana ga bawa yake nuna cewar yana son Allah. To bayan da aka gama bayani akan wannan, idan ba ku manta ba, akwai tambayar da muka samu cewar mai tambayar tana magana akan cewar idan ku haka ne, wato abubuwan da aka faɗa a baya a cikin waɗannan bayanai, to tabbas kuwa mutane adadi da yawa ba su san mahaliccinsu ba. Kawai suna yaudarar kansu ne akan cewar suna son sa. To shine tambayar take magana cewa to yaya mutum zai san mahaliccinsa sani na gaskiya? To wannan yasa tun lokacin da aka yi tambayar nan, sai Allah subhanahu ta'ala kuma ya kinsa min cewar abin da ya kamar misali, sai kimsa min wato program ɗin ya juye ya zama kawai ana yin magana ne akan yadda mutum zai san Allah subhanahu ta'ala, wato ba a faɗa masa hanyar da a'a, directly kai tsaye ya zama cewar mutum ya san Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine abin da zai ba da amsar wannan tambayar da aka yi. To don haka insha Allahu daga yau in Allah ya yarda zan fara bayani akan yaya mutum zai san Allah haƙiƙanin saninsa, wato kamar yadda yake a shimfiɗe, a rubuce, a tsare a cikin shari'ar da Allah subhanahu ta'ala ya bamu, wato yaya za mu san shi. To da farko abin da ya kamata ‘yan uwa mu fahimta shine sanin Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda na faɗa a shirin da ya gabata, shine mutum ya san waye Allah, wajib, sannan ya san menene ayyukan Allah.
Sannan ya san limada, ma'ana dan me Allah subhanahu wata'ala ya cancanci ibada shi shi kaɗai. Wato tambayoyi ne guda uku, waɗannan tambayoyin duka tambaya ce. Ta farko, wane ne Allah? Na biyu, menene ayyukan Allah? Sannan na uku, domin me, ma'ana saboda me Allah subhanahu wata'ala ya cancanci da ibada shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba. Kun ga waɗannan tambayoyi guda uku? To duk wanda ya samu amsar su, amsa ingantacciya, wato duk wanda ya dace aka ba shi amsar waye Allah, menene ayyukan Allah, domin me Allah subhanahu wata'ala ya cancanci ibada shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Duk wanda ya dace da wannan amsar, duk wanda ya samu wannan amsar, amsa ma'ana sahihiya, ingantacciyar amsa, alhalin shi mutum kuma musta'id, wato a shirye yake ya zama mumini. Kusan wani ba a shirye yake ba. In dai mutum a shirye yake ya zama mumini, yana son amsar waɗannan tambayoyin, sai kuma ya dace da waɗannan amsoshin, amsoshin ya zama cewar ingantattu ne. Menene ake nufi da ingantattu? Wato daga shari'ar mu aka ɗauko amsa aka bashi. In dai ya dace da su, to labudda, wato ba makawa mutum zai sami yaƙini. Babu makawa mutum zai sami yaƙini bi iznillahi ta'ala. Yaƙini wato zai samu sakankancewa da yadda da babu shakku a cikin zuciyarsa game da abin da ya shafi waɗannan tambayoyi, game da abin da ya shafi Allah subhanahu ta'ala. Domin idan babu yaƙini, babu imani. Wallahi idan babu yaƙini, yan uwa, ina maimaitawa, babu imani. In babu yaƙini, babu imani. Haka idan babu imani, mutum ba yanda zai iya amsa tambayar kabari, kamar yadda shirin ya gabata, kamar yadda bayani ya gabata a mafitar mu, afwan, a cikin program ɗin aiki da hankali. Idan ya zama na cewar mutum ba shi da yaƙini, to ba shi da imani. Idan mutum ba shi da imani, ba zai iya amsa tambayar kabari ba. Wajibi sai mutum ya zama yana da yaƙini zai sami imani. Yaƙini shine mutum ya yadda ba shi da shakku, ya sakankance abin haka ne. Kamar yanzu misali, idan ya zama da cewar mutum yana da yaƙini akan abin da zai iya faruwa da shi, kamar misali ka ce masa, idan kana cikin tuƙi, da Allah ɗan rufe idonka for 10 minutes kana tafiya ba tare da ka kalli titi ba. Ka ba wa mutum wannan umarnin, ka ce lokacin da yake tafiya a kan titi ya rufe idonsa na minti 10 ba tare da ya kalli hanya ba, kuma yana ci gaba da tafiya, yana ci gaba da gudu. Zai bi ka? Zai bi wannan umarnin naka? Zai ɗauki wannan shawarar taka? Ba zai ɗauka ba. Saboda me? Yana da yaƙinin cewar yana rufe idon shi for seconds, ba ma minti ɗaya ba, komai zai iya faruwa, zai iya buga wani, wani zai iya buga mishi. Yaƙininsa da cewar dole wani abu zai faru, lallai wani abu sai ya faru akan titi har idan ya rufe idonsa yana cikin tuƙi, to shine zai hana shi ya amsa wannan kira. To da haka idan mutum ba shi da yaƙini, ba shi da imani. Da haka al'amarinmu a yanzu al'amari ne abin tsoro. Rashin yaƙini ne yake sa mutane a tsoratar da su da lahira ba za su tsoratu ba, a kwaɗaitar da su da lahira ba za su kwaɗaitu ba. Subhanallah, a bijiro musu da umarnin Allah su ko gezau su girgije ko kamar bisu ji ba. A faɗa musu cewar wannan abu Allah baya so, ko a slippers ɗinsu ba za su ji ba. Rashin yaƙini ne. Rashin yaƙini shi yake sa mutum ya shirya ya plan ɗin saɓon Allah, kuma ya zama cewar yana da ƙarfi, yana da courage Ya ci gaba da plan ɗin shi, plan ɗin shi har ya aiwatar. Mutum kaga yayi plan ɗin zai zalunci wani, yayi abin shi daki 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 har ya aiwatar da zalunci, rashin yaƙini ne. Ko mutum ya plan ɗin wani fasikanci daki daki, ya bi mataki mataki, ya processing ɗin yadda zai yi wannan fasikancin har ya aiwatar da fasikancin nan ba tare da ya ji komai ba, ya sake lafiyar shi kalau, rashin yaƙini ne. Haka Allah subhanahu wataala ke cewa wa hum bil akhirati hum yuqinun. Mu'minai kenan da lahira, game da lahira su suna da yaƙini. In dai mutum ya yi imani da Allah, imani na gaskiya, in ka faɗa masa lahira, wallahi al'azimi zai ja guri ya zauna. In ka faɗa masa Allah zai dakata, wallahi. Ba a ce mutum ba zai saɓo ba, mutum ba mala'ika ba ne. Amma mutum ya attempt zai yi saɓo, ka faɗa masa Allah in dai yana da yaƙini, in dai yaƙininsa na gaske ne zai dakata. Wanda ya faru a shari'ar mu, Annabi ma alaihi salatu ya ba mu abubuwan maganganu daban-daban. Akwai a cikin hadisai, har idan akwai yaƙini, to mutum ba zai yi abin da ya ga dama ba. Wane mutum? Kamar misalin wannan titin ne, a ce mutum ya rufe idon shi, ya yi tafiya for seconds, for minutes akan titi ba tare da ya kalli kowa ba, ya yi mana. Saboda yaƙininsa da cewar zai mutu, zai nakasa. Amma lahira fa, saboda haka kowa yanzu sai ya mene, sai ya testing ɗin kanshi, ya gwada kanshi, yana da yaƙini ko ba shi da yaƙini. To da haka idan mutum ya samu waɗannan amsoshi, waye Allah? Menene ayyukan Allah? Domin me Allah subhanahu wata'ala ya cancanta da ibada shi kaɗai ba shi da abokin tarayya? Ai da izinin Ubangiji yaƙini ya tabbata in dai ya shirin ya zama imani, ya zama mai imani. Ina maimaita wannan ‘yan uwa, in dai mutum ya yi shirin ya zama mai imani, wato da gaske zai ji, da gaske zai karɓi amsar, to labudda bi izni rabbil arshil azim zai sami me, zai sami yaƙini. Mu kuma na kuma maimaita, ba yaƙini ba imani. Ba imani mutum ba zai taɓa amsa addu'ar tambayar kabari ba. Sannan idan ba imani babu maganar shiga aljanna ‘yan uwa, kuma babu maganar fitowa daga wuta. Ya Rab, Allah kai mana tsari. Abadan. To saboda haka wannan amsa ta waɗannan tambayoyi, wane ne Allah? Menene ayyukansa? Domin me ya cancanta da ibada shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba? Ba wanda ya isa ya ba da wannan amsar. Babu inda aka isa a je a ɗauko wannan amsar face a cikin shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Wato ba inda za mu je mu iya samo wannan amsar, sai dai mu koma a shari'armu, wato abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama game da shi, hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabi mu alaihi salatu wasalam game da Allah subhanahu wa ta'ala, to shine kawai hanyar da za a je a ɗauko amsa a faɗa wa mutum ya sami yaƙini da izinin Allah. Wato Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sanar da annabi mu sallallahu alaihi wasallam waye shi, wato waye Allah. Sannan ya sanar da shi menene ayyukansa. Sannan ya sanar da shi dalilan da ya sa ya cancanta da bauta shi kaɗai. A bayyane, a ilmance. To don haka dukkanin amsar da ake so a samu a shari'ar mu za a je a samo ta. Idan mutum ya san wannan amsar, to a lokacin zai san mahaliccinsa sani na haƙiƙa. Sannan kuma bayan mutum ya san mahaliccinsa, sai kuma shi ya san shi waye. Saboda akwai wata ƙa'ida, idan ka ga mutum bai san kansa ba, to bai san mahaliccinsa ba. Da zarar mutum ya san mahaliccinsa zai san kansa. To da izinin Allah da rahmar Allah, a wannan shiri insha Allahu dalla-dalla Za a yi bayanin wannan amsa insha Allah, ko na ce amsoshi. To hanyar da mutum zai san Allah subhanahu wa ta'ala kan kat, wato ya san wane ne Allah, menene ayyukan Allah, me dan me Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci bauta shi shi kaɗai, ya zama yana da yaƙini, bai da shakku, har ya zama cewar ma yana kare wannan, zai iya karewa, zai iya wa'azi a kai, zai iya kiran mutane a kai. Wato hanya ce ta mutum ya san Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar sunayensa da sifofinsa wanda ya sanar da Annabi alaihi salatu wasalam su. ‘Yan uwa, idan mutum ya san sunayen Allah, ya san sifofinsa, wato wani irin jari ne a cikin rayuwarsa, jarin da ba ka iya ƙirga adadin shi, wani irin wato alkhairi ne da kadara wadda ba a iya lissafin irin adadinta. Mutum ya sami alkhairi a cikin zuciyarsa na farin ciki, na kwanciyar hankali, na nutsuwa, na sakankancewa. Wallahi al'azim, alkhairin da yake cikin mutum ya san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa baya iya ƙidayuwa, baya iya faɗuwa, sai dai a faɗi iya abin da za a iya faɗa. Idan muka fara za ku gane, za ku fahimta. Mutum ya gama hutawa, ya gama samun hutun zuciya, ya rabu da fitintunu, ya rabu da shakku, subhanallah, ya rabu da baƙin ciki, ya rabu da ƙullewar zuciya. Saboda me? Kamar wato ya samu wani key ne a hannunsa, master key, wanda kowane irin ƙofa zai iya buɗewa. Master key ne, kowane irin abu zai iya buɗewa mutum na alkhairi. Saboda haka sai mu shirya. Idan da muna jin wannan program ɗin a tsaye, to yanzu mu zauna zama, mu miƙe ƙafa dirshan zama, subhanallah, na neman mutum ya fahimta kuma ya dace. Sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa, wato imani da su, rukuni ne daga cikin rukunan imani. Ma'ana, mutum ba zai zama mumini ba, mutum ba zai zama mai imani ba, sai ya kawo abubuwa guda huɗu. Idan ya kawo abubuwa guda huɗu, to tukunna zai zama mai imani a ƙa'idar shari'ar mu. Na farko, sai mutum ya yi imani. Ma'anar imani shine gasgatawa. Sai mutum ya gasgata, ya yarda akan cewar Allah subhanahu wa ta'ala mawjud, wato mutum ya gasgata samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Zan zo ne bayani daga baya. Mutum ya yarda da samuwar Allah, akwai Allah, saboda fitintunin yanzu da muke rayuwa a cikinsu, akwai da yawa mutanen da suke cewa ba Allah. To wannan shine farko. Sannan mutum sai kuma ya yi imani, ma'ana ya gasgata, ya yarda dukkanin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaɗaita da su, babu wanda ya tarayya da su a ciki, babu kuma wanda yake taya shi. Wannan shine rukuni na biyu. Rukuni na uku, mutum ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta ba tare da ya haɗa shi da kowa ba. Sai rukuni na huɗu shine mutum ya imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofinsa, wato waɗanda suka tabbata a cikin Alƙur'ani ko a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna ko sifa, duk wanda ya tabbata cikin Alƙur'ani ko harshen Annabi alaihi salatu wasallam, mutum ya imani da shi. Wannan shine rukuni guda huɗu wanda sai mutum ya kawo shi zai zama mai imani. Kun ga ashe ku hatsari ne akan mutum yana zaune a duniya bai ma san da wannan maganar ba, hatsari ne. Sai mutum ya kawo wannan guda huɗun zai iya amsa tambayar kabari. In aka ce masa man rabbuk, waye ubangijinka, sai yana da waɗannan abubuwan guda huɗu a duniya ya aiki da su, sannan zai iya cewa rabbi Allah. Idan ba ku manta ba, na kawo hadisin Annabi alaihi salatu wasalam a program ɗin aiki da hankali akan cewar idan mutum aka ce masa man rabbuk, Idan ba shi da waɗannan abubuwan guda huɗu, zai ce ha ha la adri, ya ce ha ha ban sani ba, saboda bai san Allah ba. Shi ne ma'anar bai san Allah ba, don haka ba zai iya cewa rabbi Allah ba. Idan kuwa ya haɗa waɗannan, na farko ya yarda akwai Allah, na biyu ya kaɗaita Allah da ayyukansa, na uku ya kaɗaita Allah da bauta, na huɗu ya kaɗaita Allah da sunayensa da sifofinsa. Khalas, ana ce masa man rabbu, zai ce rabbi Allah. Za mu zo kuma kan man nabiyyu, annabi kenan alaihi salatu wassalam. Shi ma akwai ka'ida, sai mutum ya yi wani, ya kawo wasu abubuwa tukunna zai iya cewa annabi alaihi salatu wasallam manzon sa ne. In ba haka ba zai ce bai sani ba. Wato formular da za mu gane mutum bai sani ba a duniya, haka ma bai sani ba a lahira. In mutum ya sani a duniya, zai sani a lahira. Shine ai tathbit, wato yanda Allah zai tabbatar da mutum a kabari. In har ya sani a duniya kuma yi aiki, to Allah sai tabbatar da shi a kabari. In kuwa mutum bai sani ba a duniya kuma bai aiki ba, to Allah ba zai tabbatar da shi ba. Bai sani ba a duniya, haka ma bai sani ba. Da haka daga ƙarshe a ce la daraita wala talaut, baka sani ba, baka karanta ba. Wannan abun izina ne a gurin mu ƴan uwa. Wannan kai ka mutum ya isi wa kansa wa'azi. Shari'ar mu bata tufka da warwara. Kowane wuri yana ƙarfafa wani wuri, kowane ɓangare yana ƙarfafa wani ɓangare. To saboda haka kada mu yi wasa da wannan ƴan uwa. Rukunin imani guda huɗu ne, wajibi sai mutum ya kawo waɗannan guda abubuwan guda huɗu a rayuwarsa ta duniya ya aiki da su, tukunna zai zama mai imani da Allah. Da haka da izinin Allah yanzu za mu yi magana, za mu dinga magana ne, ma'ana za mu dinga tattaunawa ne akan sunayen Allah da sifofinsa. Amma insha Allah zan nemi taimakon Allah wajen yadda zan dinga sako sauran rukunan. Wato mutum ya zama ya yi imani da Allah subhanahu ta'ala cif cif rukunai guda huɗu. In Allah ya cikin magana. Zama cewar mutum is ready ya amsa Rabbi Allah a kabarinsa. Allah ka taimake mu. To don haka kafin mu shiga cikin magana akan sunayen Allah subhanahu ta'ala da sifofinsa, abinda za mu fahimta shine ma'anar fa kai imani da sunayen Allah da sifofinsa ba wai kawai ka san su ba. Ka san sunan Allah ne Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, ba haka ba. Wai kawai ka san su, ka san lafazin su a cikin baki a harshenka, ko kuma ka iya haddace su a ƙirjinka, ba haka ake nufi. Za ku ji tsarin abin da ake nufi dalla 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 dalla. A ciki akwai tabbas mutum sai ya san su, sai ya san lafazan su. In kuma yana son fadala zai haddace su, za ku ji fadala haddace su. Amma ma'ana haddace su da sanin su, za ku ji abin da ake nufi da shi. Don haka wajibi ne mutum ya shirya wa wannan program, ba wai don ni wai zan dinga yin sa ba, a'a, duk a inda mutum ya ji ana cewa abin da ya shafi sanin Allah, abin da ya shafi imani, ko a me mutum yake tsaya ya ji. Amma dai wannan abin da nake daɗa emphasizing shine dama ce da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu gaba ɗaya, da ni da zan karambani ne bayani da kuma ku da za ku ji. Da haka kada mu yi wasa da wannan damar. Lahira gaske ce, mutum bai san lokacin da zai tafi ba. Don haka nasihar da zan yi wa 'yan uwa kafin a fara wannan program ɗin shine, wato kafin na fara bayani akan abin da nace zan dinga bayani shine, na farko, a duk lokacin da program ɗin ya zo wa mutum, kada ya ce zai dinga sauraron sa sau ɗaya kamar yadda yake a baya, a'a. Abin da ya shafi imani, na farko abin da nake so ne mana nasiha shine shaitan baya so. Sai mutum ya yi da gaske ya nemi taimakon Allah. Idan Allah ya ga da gaske mutum yake, Allah zai taimake shi masa maganin shaitan. Amma duk wani abu a duniya idan shaitan zai iya haƙurin a yi shi banda maganar imani, sai inda ƙarfinsa ya tsaya. To kuma mu da ƙarfin Allah subhanahu ta'ala muke takama, mun san Allah subhanahu ta'ala shi halicci shaitan, inna kaidahu kana da'ifan.
Muna neman taimakon Allah subhanahu ta'ala a kansa da sharrinsa da makircinsa da halakarwarsa. Amma mu sani duk wanda bai da gaske ba, ba zai iya sauraron wannan ba kuma ba zai iya fahimta ba. Saboda shi ɗan ya sani da zarar mutum ya taka matsayi na imani ya fi ƙarfinsa, wallahi ba zai fasa cutarsa ba. To amma kuma fa wallahi mutum ya fi ƙarfinsa, Allah shi zai kare shi. Amma da zarar mutum ya gaza a ɓangaren imani, kowace irin ibada ce da shi, shi wannan abun wasan shaitan ne ma. Wato shaitan ya ɗauke shi wani abun wasa, kawai abun wasan shaitan ne. In mutum ba shi da imani ba, bai san imani ba, ibada shi ba wata aba ce. Saboda haka abin da nake mana shi nasiha da shi shine yan uwa, mu maimaita jin program ɗin nan. In aka saki program ɗin ka ji, ka kuma ji, kana tafiya, kana zaune, kana anytime kafin wani ya zo, mutum ya ta maimaita jinsa. Da maimaici mutum yake fahimtar abin da bai fahimta ba. Idan mutum ya ji sau ɗaya, idan ya fahimta kamar misali sau ɗaya, to idan ya sake maimaita zai ji fahimtar maybe ta koma biyu ko uku, ya ƙara fahimta. Idan ya sake maimaita maybe ya ji ta koma huɗu, biyar. It depends da yadda mutum ya nutsu da kuma yadda ya saka ikhlasi a cikin zuciyarsa da kuma yadda ya nemi taimakon Allah subhanahu ta'ala. Mutum yana dimo yana saurara, dimo kuma yana understanding insha Allah. Nasiha ta biyu game da jin wannan program ɗin shine, duk abin da mutum ya ji an ambata wanda bai gane ba, maza ya rubuta shi. Ya rubuta shi. Ya rubuta sannan ya rubuto tambaya. Program ɗin imani ba zai yiwu ba babu tambaya, wallahi. Zai zama kawai kamar wata busa ake yi ba a san ma me ake faɗa ba. Wajib abin da ya kamata dama kamar misali idan za a yi karatu na imani ya zama cewar ga wanda zai yi ga wanda yake ɗauka. Kowace kalma aka faɗa mutum zai ɗago kansa ce me ake nufi da wannan? Haka ya kamata, saboda kada mutum ya samu wani mai irin kamar irin karafkiya a cikin tunanin shi. Domin shaitan baya son abin da ya shafi imani da Allah. Don haka zai iya sa mutum waswasi, zai iya sa mutum mugun tunani, zai iya sa mutum tunani mara kyau game da mahaliccinsa. Don haka duk abin da mutum bai gane ba maza ya tambaya. Abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara na sani ni kuma insha Allah zan faɗa. Idan kwa ba tambaya abin da na wannan za ku ji shiru. In dai ba a tambaya a program ɗin nan to za ku ji shiru. Saboda abin da yake nuni masu sauraro ba su shirya sauraron wannan program ɗin ba. Sai mu ci gaba da aiki da hankali, mafitar mu shikenan. A rubuta tambaya a aiko, ni ban damu na san waye mai tambaya ba, ban damu na san suna ba, ba ruwana da suna. Just kawai abin da nake so, ina so mu fahimta. Ban damu da suna ba, kawai a rubuto tambaya. In aka ko ta wani ko ta takarda ce ma idan an san inda za ta same mu a rubutu, waɗanda suke nesa za su shiga wajen comment, ba ma buƙatar ma sai sun ma mana bayani, just kawai tambaya akan wannan. Insha Allah abinda nake fata shirin idan muka fara shi next week insha Allah za mu fara shi. Idan muka fara ya zama cewar ya ɗauki awa ɗaya, mai ji ya ji, mara ji ya bashi, saboda mun ana buƙatar dogon bayani. Wasu suna complain cewar in program ya yi nisa irin kamar zai ci data, zai ci wace ce, abun kunya. Amma mutum zai saka data ya kwana yana using ta, kwana tana kunne yana using, yana kallon abin da zai halakar da shi. To saboda haka insha Allah za a ɗauki tsawon lokaci sai a yi bayani akan abin da ya shafi imani da sunayen Allah da sifofinsa, wato yadda za mu san Allah hakikatan na sani. To ragowar lokacin kuma kamar minti 15 sai a ba da shi kawai na tambaya ne. It depends ma da abin da tambaya take buƙata. In tambaya mai tsawo ce za a iya bata minti 30. Saboda tambaya tana da fa'ida. Tana sa mutum wani ya fahimci sama da abin da ya fahimta na abin da ya ji a cikin karatu. Da haka wannan nasiha ‘yan uwa ina fatan za mu kiyaye kuma za mu shirya sauraron wannan program Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zame mana hanyar da za mu samu imani cikakke, wanda za mu rayu a cikin duniya a cikin kwanciyar hankali, muna da kyakkyawar alaƙa da mahaliccinmu, mu mutu muna masu waɗanda za a yi wa bishara tun a lokacin da aka zo ɗaukar rayukansu, sannan Allah ya darjanta su, ya karrama su, a ɗaga rayukansu sama, a yabe su, a karrama su, mala'iku su yabe su, su yi musu addu'a, a dawo da rayukanmu ƙasa, mala'iku su zo su tambaye mu, mu amsa musu daidai, sannan Allah subhanahu ta'ala ya yabe mu daga sama, a buɗe mana ƙofar aljanna har izuwa ranar da za a tashi kiyama muna jin ni'imarta da sanyinta da kuma ƙamshinta. Fatan da muke yi kenan. ‘Yan uwa, kada mu yi wasa da wannan program ɗin, mu sanar da na kusa, mu sanar da na nesa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, muna daga cikin bayinsa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amin. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah sai Allah ya haɗa mu a wani sabon shiri.